Ni sunana Grema Bukar Kura. An aihe ni ne le 2 février 1959.
Muryar marigayi Alhaji Grema Bukar kenan lokacin da yake amsa tambayar 'yan jaridar gidan rediyon Amfani da Magaram.
Nan na yi shekara 3 na karatu na jarida.
A ƙarshen watan Fabrairun da ya gabata ne aka fitar da shi zuwa ƙasar Tunisia sakamakon fama da wata cutar da ta shafi zuciya, kafin rai ya yi halinsa a wannan rana ta Talata, 8 ga watan Maris na 2022. Tsohon ɗan jarida a gidan rediyon gwamnatin Nijar, Alhaji Grema Bukar Kura, ya yi aiki a hukumar USAID, sannan ya taɓa zama wakilin Muryar Amurka. Haka kuma ya kafa kamfanin jaridar Amfani mai zaman kansa, kafin daga bisani ya buɗe gidan rediyon Amfani a jihohin Yamai da Magaram, Difa, Maraɗi da Tawa. Ɗan jarida a gidan rediyon Amfani, Isuhu Mamman, ya bayyana rasuwarsa a matsayin wani babban rashi maras misaltuwa.
Gaskiya mutum ne wanda duk dai cikin ma'aikata ba wanda zai ca mutumin nan ya yi mai wani abu, duk da shi ke da ma'aikatar shi, yana sa dokoki yana, amma bai hana yana hulɗa da kai, yana wasa da dariya da kai. Nan wurin fi sabilillahi ba wanda za ka samu cikin gidan kafar watsa labaran da zai ce ma ai mugun mutum ne, ai mai kaza kaza, a'a. Ba ni in manta da wannan ba. Allah, Allah ji kanshi, Allah sa ya huta.
Ɗan asalin gundumar Mai Nasarawa ta jihar Diffa, Alhaji Grema Bukar ɗan jarida ne da ya yi fafutukar kare demokradiyya, ya taka rawa a fagen siyasar Nijar, inda a wani lokaci ya wakilci al'umma a majalisar dokokin ƙasa, ya kuma sha samun lambar yabo akan aikin jarida cikin gida da waje. Haka kuma kafin ya rasu shine shugaban ƙungiyar Ertin ta mamallaka gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu na ƙasa baki ɗaya. Wani na hannun damansa, Jadi Muhammadu, na daga cikin muƙarraban wannan ƙungiya.
Rediyo da talabijin gaba ɗaya na Niger masu zaman kansu, shine president da press a gaba ɗanta tare da shi. Niger ya yi rashi, mu uba muka rasa, musamman mun rasa uba za mu ci. Abin da muke fata shine abin da ya bari Allah ya sa musu albarka, zuriya shi da ya bari Allah subhanahu wataala ya sa musu albarka, Allah ya kare su, Allah ya ba mu hankuri.
Ɗan shekaru 63 da haifuwa, Alhaji Grema Bukar Kura ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya shida. A ranar Asabar ɗin da ke tafa ne ake sa ran kawo gawarsa nan birnin Yamai kafin a yi jana'izarsa a washe gari Lahadi.